Shi kadai ake ginawa da sallan dare. An kai shi barikin gina imani ne da gangan jiki, saboda duk mutumin da ke sallan dare yana samun ƙarfin imanin da in duk duniya za su juya maka baya za ka iya rayuwa. Inda mutum yana sallan dare, duk wanda zai ƙika ko gezau ba za ka ji wani, ko ka ji zafi, zafin ba zai hana ka kai abin da Allah yake so ba. Sannan za ka samu nishaɗi wurin bin Allah. Duk wanda ke sallan dare yana da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda an san za a kore shi a Makka, za a kashe mishi masoya, za a ƙwace musu dukiya, sai aka fara gina shi da sallan dare. Allah kuma ya gaya mai dalilin, dan ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukar maka da magana ne mai nauyi. Za ka zo ka ce banda Lata, banda Uzza, banda Manata thalithatal ukhra, qul huwallahu ahad. Za ka ce a bar gumaka 300 da wani abu, abu Allah shi kadai. Kai ka san ba za a ƙyale ka ba, tunda kowane gunki yana da jama'ansa da suke ba shi kariya. To amma idan kana sallan dare ba za su iya da kai ba. To shi yasa wannan gaba ɗaya suratul Muzammil, Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne shi. Haka har farkon suratul Muddathir da Allah ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, um tashi, har yanzu annabi ne. Fa anzir, je kai gargaɗi. Kun ga an aika shi, ya fita daga annabtaka, an naɗa mishi sarautar manzo kuma, sallallahu alaihi wasallam.